To anan kuma za ku ji yanda wasu daga cikin 'yan ƙungiyar nan ta FPL wadda su Madaki suke aiki a ƙarƙashin ta, wanda Mahmud Sala yake jagoranta, wasu daga cikin mambobinta inda suka ajiye makamai. Amma da farko za ku ji yanda wasu daga cikin ma'aikatan WAPCO na Niger wanda ƙasar Benin ta riƙe a halin yanzu sun ƙaraso cikin ƙasa gida jamhuriyar Niger, inda suka samu tarba ta musamman daga Firaministan ƙasa Ali Lamin Mohammed Zein da wasu daga cikin mambobi na gwamnatin CNSP domin nuna jaje da kuma nuna alaƙa tare da duk wani ƙudiri da ba su ƙarfin gwiwa a kowane hali da suka shiga. Ita dai ƙasar ta Benin ta kama wannan ma'aikata na Nijar ba bisa ƙa'ida ba, haka zalika ta yanke musu hukunci na hana su shiga cikin ƙasar na tsawon shekara guda da rabi, wato wata 18 kenan, da Hausance ɗaurin talala. A jiya sun ƙaraso cikin gida ƙasar jamhuriyar Nijar, inda suka sabka a hilin jirgi na Diori Hamani. Firaminista Ali Lamin Mohammed Zein da wasu mambobi na ƙungiyar CNSP su ne suka tarbe su kuma sun musu tarba ta musamman cikin girma da karramawa kamar yadda kuke gani a cikin wannan hotuna. Sai kuma bayani na biyu inda za ku ji wasu daga cikin mambobi ƙungiya na FPL sun fara ajiye makamansu domin a rungumi zaman lafiya, a gina ƙasa, a gudu tare a tsira tare. Labarin ya fito daga shahararren ɗan jaridar nan Mo Wangaro, ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar wanda yake zaune a ƙasar America. Shi ne ya wallafa labarin kamar haka. Wasu daga cikin mambobin ƙungiyar FPL takwas 'yan asalin ƙasar Nijar da suka fito daga Libya sun ajiye makamansu a yau 20 a jiya 20 ga watan 6 shekara ta 2020 domin tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Wani bawan Allah mai suna Ali Umaru Muhammad mamba ne daga cikin ƙungiyar ta wanzar da zaman lafiya ta ASFD, haifaffen yankin Nukurti. Shi ne ya shiga tsakanin wannan yarjejeniya ko kuma mu ce wannan sulhu tsakanin mahukuntan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma wannan 'yan ta'adda ko 'yan tawaye wanda suka ajiye makamansu domin a zamna lafiya. Matakin tsaron jami'an tsaron na gardi tuni dai sun wuce da tunanin mambobi na ƙungiyar zuwa garin Dirku wanda yake yankin cikin jihar Agadez. Wannan mambobi wanda suka ajiye aikinsu kuma suka rungumi sulhu sun bayyana wasu manyan abubuwa wanda 'yan ƙasa ya kamata ku ajiye hankalinku ku saurara. Amma kafin mu shiga cikin takamaiman bayanin, ya kamata ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa a tashar mu ta Zandar TV Cat domin sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Waɗannan mutanen sun ce bisa wani shiri da ƙungiyar take da shi, akwai wasu motoci da a safiyar yau, a safiyar jiya kenan 20 ga watan 6 shekara ta 2024 da za su baro gidan Mahmud Sala ɗauke da nakiyoyi, wato bama-bamai na gargajiya. Cikin motocin da za su yi dakon wannan bama-bamai, a cikinsu akwai B6 mai kalar ƙasa-ƙasa, wato mai launin ƙasa-ƙasa, da Tundra baƙa, da kuma wacce ke da kalan ruwan zinare, wato mai zubin ruwan zinare kenan. Su ne motoci kala uku wanda za su yi dakon wannan mummunan kayayyakin zuwa can wajensu domin su gudanar da wata ta'asa. Sai dai kuma wannan mambobi na tsohuwar ƙungiyar tasu ta tawaye na FPL sun bayyana wannan sirri kuma sun ba jami'an tsaro wasu daga cikin cikakkun bayanai wanda za su taimaka musu domin a yi nasarar yaƙar wannan ƙungiya ta ta'adda mai sunan tawaye a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar, a cikin illahirin ƙasar ta jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. To wasu dai sun ce dalilin ajiye makaman wannan bayan Allah sun diba sun ga ta ko'ina dama da hauni ana neman su ne, domin yadda ƙasar Libya ita ma ta fitar da sanarwa akan cewa tana neman su ruwa a jallo, kuma ta baza jami'an tsaronta a lungu da saƙo na dazuzzuka, musamman dazuzzukan da suke iyaka da jamhuriyar Nijar, wanda hakan ya sanya suke fuskantar matsi sosai da sosai daga ƙasashen guda biyu, Libya da kuma Nijar. Domin a sanin kowa ne wannan mutane suna zaune a yankunan wannan guda biyu ne, yau ba su cikin ƙasar Libya kuma yau ba su cikin ƙasar jamhuriyar Nijar.
A taƙaice dai suna zaune ne a cikin dazuzzuka wanda suke gab da iyakar ƙasashen guda biyu. Kamar yadda kuka sani dai, mahukuntar ƙungiyar na ta Benghazi ke neman shugaban su ruwa a jallo don su miƙa shi zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wannan alƙawali ne da wannan ƙasar ta Libya ta ɗauka wanda za ta taimaki Nijar domin yaƙi da ta'addanci da kuma wasu abubuwa wanda ka iya kawo koma baya a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ma wasu ƙasashe wanda suke maƙwabtaka da ita ƙasar ta Libya, domin nuna amana da kuma fitar da haƙƙin maƙwabtaka a tsakaninsu. Tabbas mun jinjina da wannan ƙuduri da kuma yunƙuri na wannan mambobi da suka yi, suka zo suka rungumi zaman lafiya saɓanin tashe-tashen hankula da wasu suke fuskanta. Muna kyautata zaton nan da ɗan ƙaramin lokaci wannan matsaltsalu na ƙungiyar tawaye da wasu ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi na ta'adda za su zo su masu bi sahun wannan mutane domin a zo a gina ƙasa, a gudu tare a tsira tare. Wannan labarin yana zuwa muku ne daga Zandar TV Bentcat. Sai mun sake haɗewa a wani sabon bidiyon.